Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin labaran wasanni. Tare da ni Jabir Musa Isa wanda zai jagoranci shirin, sai kuma ɗan uwa abokin aiki wanda zai dafa min fannin fashin baki.
Gaddafi Ishaku Muhammad.
To, a labaran dai da za mu fara kallo shine wasa da za a fafata a yau tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wanda ana ganin cewar tafiyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG take yi, babu wata ƙungiya da za ta iya zuwar mata ta kawo mata tsaiko, wanda a hasashe da aka yi a ita gasar Club World Cup da ake fafatawa a yanzu, ƙungiyar ƙwallon ƙafan ita ta PSG ita ce nan ƙungiya ta ɗaya wacce ake tunanin cewa za ta iya ɗaukar gasar. Sannan ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ita ce ƙungiya ta biyar wacce aka yi hasashen cewa za ta iya zuwa ta ɗauki gasar. Sai dai magoya baya da dama a faɗin duniya suna kallon cewar dukkan tafiyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG take yi to bata haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ne ba. Sannan idan ka kalli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, akwai abubuwa da suka fito da su bayan shi fara aikin mai horaswa Xabi Alonso a ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Malam Gaddafi, ya kake kallon wasan yadda zai kasance, duba da kowace a cikin su ta fafata wasanni guda biyar biyar tare da samun nasarori a ciki?
To, na farko zan iya cewa idan ka kalli ƙungiyar PSG, ƙungiya ce da take tafiya kamar za ta ita ma ba za ta ba, wanda kaga wasan su a kusan guda biyar da suka buga baya bayan nan da ƙungiyoyi da dama, sun samu nasara a duka kusan wasanni guda huɗu, a guda biyar sun yi rashin nasara a guda ɗaya. To ka kalli ta kuma ƙungiyar Real Madrid ba ta yi rashin nasara ko guda ɗaya ba, duk da kuma da sabon salo da mai horarwar ya zo, tun da shi a sabon yankan rake ne, duk da ya buga a ƙungiyar Bayer Leverkusen, amma tsarin da ya kawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ɗan wasan kuma suka karɓa, zaka ga duro ɗaya ya buga duka wasanninsa kusan yayi nasara, duk da a yakan samu kamar a kusan wasan na ƙarshe dab da za ku tashi an kusa ma warware kwalakwalan, wanda za ka ga yana jera kusan mutum uku ne a baya, mutum huɗu a tsakiya, mutum uku a gaba.
Wanda za a ce tsarin ma Real Madrid kamar an daɗe ma ba a buga irin shi ba ma.
Eh, ba za a ce ba su taɓa yi ba, sai da a ce sun jima ma ba sa kan wannan tsarin, saboda sun kusan akan tsarin 4-4-2 ne.
Saboda sun fi buga Yauwa.
Shine kusan tsarin da ƙungiyar take, kuma duk wani mai horarwa da ya zo wannan tsarin kusan yake tafiyar da shi a cikin wannan ƙungiyar. Don ka kalla a kamar yadda kai maganar a hasashe da aka yi na a wacce ake ga za ta iya lashe gasar, za ka ga Real Madrid tana wajen na biyar na shida aka saka ta ba, amma kawo ta za ta yi kirin dogon zango ta zo wannan mataki ba. Wanda a Chelsea daman kusan aka ba wa ƙungiya ta ɗaya ake tunanin za ta lashe wannan gasa, kuma gashi ta je wasan ƙarshe. Amma ina ga PSG, ina ga tsakanin na biyu ko na uku dama aka saka ta na ganin za ta iya kaiwa wannan mataki. To gashi dai tana tafiya waye ne, amma kuma in ka kalli ita kanta ƙungiyar a PSG kuma yanzu za ta kara duk ƙungiyar da take haɗuwa da su, zan iya cewa kamar suna da ko rauni ko tuntuɓe a cikin su.
To amma ai a ciki akwai a cikin nasarar da samu ta zira ƙwallaye guda huɗu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid, kaga kuma ba a ce ita ƙungiya ce mai rauni ba.
E, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid wata ƙungiya ce wacce take buga wani irin salon wasa, zan iya ce ma, wanda su duk dage su baya wucewa akan Real Madrid da Barcelona. Wanda za ga Barcelona ma buge su suke yi, sun fi kamar yin dagiya yana ga kan wasan Real Madrid. Amma za ga ba kowanne wasa suke duk dage su za ga sun zage sun yi wannan dagiyar ba. Wanda ya wuce wannan kungiyoyi guda biyu tsakanin za su buga da Real Madrid ko kuma Barcelona. A nan suka fi nuna dagiyarsu. To shine a tunanina da hasashena nake ga wannan duk ba wasu kungiyoyi ba ne da suke, duk da ta je gasar zakaran nahiyar Turai, ta je kusan wasan ƙarshe a kusan har sau biyu ina ga a kwanakin baya, ko in ce a shekarun baya, wanda Real Madrid kusan ita take doke ta, take ɗaukan wannan wasa.
Shekarun baya. Ita take doke. Kaga a wannan shekarar ma ita take cire ta a zagayen kwata final.
Eh, to za ka ga a ƙungiyar kusan yanzu karsashinta ba irin na da ba ne, yayi baya. Ya kwanta dama sosai karsashinta, shi yasa ni ban yi mamaki ganin PSG ta buge a Atlético Madrid, kuma PSG ta ɗau gasar zakaran nahiyar Turai, suna so a ce a wannan shekara sun ɗau gasar zakaran nahiyar Turai kuma sun ɗau FIFA Club World Cup, wanda darajar ƙungiyar zai iya ƙara ƙaruwa a idon duniya da kuma dukkan wasu al'amura na wasanni.
To amma ya kake ganin maganganun da magoya baya suke yi, ya kake kallon wasan zai iya kayawa, Madrid ɗin ce za ta iya samun nasara ko kuma ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ce?
Na farko abin da zan ce, za ka iya kallon duk da an ce shi history a ƙwallon kafa kusan yanzu karewa yake, ba a cewa ita a ƙwallon kafa ai kawai.
To ai za ka ga kamar kuma ba a fiye karya shi akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba, duba da yadda ga ita ce nan kan gaba wajen ɗaukar ita gasar. Duk da dai za mu iya cewa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG yanzu lokacin ta ne, kuma an ce mai laya ke yi mai zamani. So amma kaga ita Real Madrid za a iya cewa ta fi kowa ƙwarewa bugawa a gasar, duk da cewar an canza sabon tsari.
Eh, to abu ɗaya zan iya ce ma a nan, saboda ita Real Madrid a kusan in ta zo irin wannan mataki, tun a wancan matakin da suka buga da Dortmund, in suka tsallako irin wannan wasan kusa da na ƙarshe, gaskiya ba su suka yin adaba da shi ba. Idan history za a kalla ko wannan a wancan matakin na 'yan takwas, a nan yawanci suke samun matsala ko a gasar zakarin nahiyar Turai. Amma ne suka zo irin wannan matakin kuma suka ido biyu a kusan a wasan ƙarshe, za ka ga ba kasafai gaskiya suke wannan rashin nasara irin wannan wasannin ba. To zan iya ce ma a nan a Real Madrid za ta iya doke Paris Saint-Germain, kuma wasan zai iya yin duro, amma ba lallai a samu zazzaga kwallaye.
Ai dole sai an samu ɗaya dai ta wuce, sai dai a ce wasan zai iya kaiwa ga zagayen abin nan ƙarin lokaci na minti 30 da ake yi.
Eh, gaskiya wasan zai iya kaiwa haka a zagaye na kusan minti 30 a je wasan daga kai sai mai tsaron raga, saboda in ka kalli a duka wasannin su, zan iya ce ma a kusan a wasannin Real Madrid da PSG a ɗan baya-baya, idan ka kalli tsakanin Real Madrid da PSG, zan iya cewa kusan a shekarar 2022 3 ga wata, ko kuma in ce a watan 3 9 ga wata, kaga Real Madrid ta samu nasara akan a Paris Saint-Germain ne nake jin da ci 3-0 da nema.
Da nema ne?
Eh.
Ba wasan kusa da na
Yau ci 3-1
take cire ta lokacin su Messi, su Neymar da sun Mbappe a ƙungiyar.
Ci 3-1. To kaga in ka kalli shine kusan zan iya cewa wasan su na kusan ƙarshe ƙarshe. To wanda su kaga za su iya cewa suna da ya zan ce ma ne, suna so su ga sun ƙara samun nasara. Kusan za ga PSG bata cika samun nasara akan Real Madrid ba, shi yasa ce ma idan wancan tarihi ne, su kuma duk ƙoƙarin su ya za a yi su ga sun karya wancan tarihi, saboda yanzu ita ƙwallon kafa za ga tarihi duk karya shi ake, ba wasu kuma sukan dora daga inda suke. To amma kuma yanayin wasa shi yake ba da abin da za a bayar, duba da ita yanzu sabon salo ta zo da shi ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ba irin salonta na da ba ne, wanda har yanzu salon 'yan wasannin bai gama kama su ba.
Ga dai akwai irin fito da sabbin 'yan wasanni da take yi da kuma irin baiwa dama su Arda Güler dama, waɗanda ake ganin cewa sun rasa damar su a ƙarƙashin shi tsohon mai horarwa.
Wannan duk da akwai irin wannan kalubalen, kuma sannan kaga sun kawo kamar Alexander Arnold, wanda idan ya zo, idan ya samu nasarar lashe shi wannan kofi, shine kusan kofinsa na farko a ita wannan ƙungiya. Haka zalika shi ma ki ba Mbappe ba, Dembele ya ɗau World Cup kusan kaga ina ga a Barcelona ina ga kamar ya ci wannan kofin dai ba mantawa ne ba. To amma
wannan ba bai je irin
kaga yau to shine matakinsa na farko, shi ma nake tunanin zai ɗau wannan kofi, kuma wanda shi aka sa a gaba ake ganin zai lashe gasar zakarin 'yan wasanni na duniya, wato Ballon d'Or, wanda duk ƙididdiga tana ana ganin in dai ba a bashi ba, to abin da aka ƙari wa Vinicius, to sai dai irin wannan abin za a yi a ce an canza ƙididdigar da wani abu, wanda duk wani matakai da ƙoƙari ya kai, wanda ko da iya wannan stage ɗin aka cire shi, ya cancanci da a ce ya samu wannan abu.
Ai a yanzu ma idan ka duba ma gabaki ɗaya ina kallon kamar babu wani ɗan wasa da yake sama da shi a samun ba da gudunmawa wajen nasarar ita ƙungiyar da yake ciki.
E to a duk da haka zaka ga kuma ai a wanda aka bayar baya aka ba Vinicius, ai duk wasu ƙididdiga sun nuna Vinicius.
Duk da za a iya cewa
amma lokaci guda a lokacin da za a bayar kawai sai aka canza aka abin aka ce Rodri, duba da wasu abubuwa da suka fitar. To kaga komai ka iya faruwa a irin wannan, a ba da irin wannan.
Bari mu je ga ɗaya shi bakon namu, wato Dr. Usama, mu ji ta bakinsa ya yake kallon shi wasan. Malam Usama, muna tare da kai.
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka gaba ɗayan ku.
Yawa, barka barka ne, ya kake kallon wasan zai kai a gurguje, duk da na ga lokaci yana hararar mu?
Sosai, ni ma lokacin na ga har na ɗan yi fita. Eh to yadda mutane suke kallon wasan nan suna ɗan ban mamaki, akwai wanda suke tunanin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta iya cin Real Madrid, sai dai kuma kamar da ɗan uwa abokin aiki ya faɗa, idan Real Madrid ta zo matakin nan, dama a yawancin matakin da take suka samu matsala shine matakin round of 16 haka.
Zuwa quarter final, amma in ta riga ta tsallako semi final, ta riga ta ga kofi, gaskiya ba ta cika rashin nasara ba. Especially PSG, abin da ake ta dogaro a kansu, ana iya cewa suna da team bana, suna ƙoƙari tabbas sosai, saboda in ka duba wasan su da Bayern Munich, duk da dai an daka su, amma sun samu red card kuma sun yi nasara a wasan. To amma ni a nawa ganin gaskiya ina ganin Real Madrid, ba wai kuma dan ni dan Real Madrid ba ne, Real Madrid za ta iya winning din wasan nan. Ko dan kuwa in kai duba da tsohon ɗan wasan PSG, Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Yau Kylian Mbappe, yau Xavi zai iya farawa da shi. Duk da dai ni ne Xavi, bari mu fara da Kylian Mbappe ba.
To kada kallon akwai wani ɗan wasa da zaka iya sawa ne ya maye maka gurbin sa a nan, duk da za iya cewa wasan dika ya fi wasannin baya zafi.
Ya fi wasannin baya zafi, amma kuma Gonzalo zan yi amfani da shi. Gonzalo Garcia, wannan matashin ɗan wasan, zan yi amfani da shi a 45 minutes na farko. Ana dawa first half zan yi canji in saka Kylian Mbappe. Duba da cewa in ka duba Kylian Mbappe ya dawo, amma har yanzu bai dawo da karsashin shi ba, duba da rashin lafiyan da ya yi. In ka duba ta nauyin sai da ya ragu saboda rashin lafiyan da ya yi. Da haka zan yi amfani da Gonzalo.
Kaga ni tsarin wasan da zan yi akan bayanin sa.
To ai kamar yanzu akwai red card da ake ganin cewar an bai Madrid na Dean Huijsen, sai kuma shi su kansu, sai shi ma akwai red card da wancan shi ma ba zai buga ba, William Pacho. Ana kallon cewar duka waɗannan abubuwan ka iya taɓa su, ko kuma za a iya cewa za a yi draw draw, tunda kowanne ɗan wasa ne yana bai kowace ƙungiyarsa gudunmawa.
To ba yadda ba zai iya kasancewa ba a wasan nan. Zai iya wa tashi kunnen doki, zai iya kuma Real Madrid ta yi nasara. Sai dai a rating din da ni zan bayar, shi zan bayar rating 60% akan Real Madrid za ta iya nasara a wasan.
Ba gani an ce mai laya ke yi mai zamani?
Duk da haka mai laya ke yi mai zamani, amma in ka duba a matakin da muke, muna matakin semi final ne. To a wannan matakin, duk da dai ana iya karya tarihi yanzu, tarihi yanzu ka karya tarihi a ƙwallon ƙafa, amma dai ina da yaƙinin cewa Real Madrid za ta yi nasara a wannan wasan.
Masha Allah, muna godiya Malam Usama. Duka duka yana ji a nan za mu katse shirin.
Ai da na so yi wani sharhi.
To muna sauraron.
Akwai magana da yi na ba zai fara da shi ne kamar mai horarwa, ba zai fara da Kylian Mbappe ba. Ko ni ma gaskiya ni ne mai horarwa, ni kuma zan iya fara da Kylian Mbappe, amma zan ajiye Vinicius ne. Zan saka Garcia da Kylian Mbappe a first half.
To amma ai ba ganin kamar su a namba wannan namba biyu da wancan zai tsare, Hakimi ya san Mbappe fiye da Vinicius, duk da cewar sun haɗu da yawa sosai zai je.
To ai kan lura kowa ya yi kafin wasan yana maganar, musamman shi ya Achraf Hakimi, abokinsa ne Kylian Mbappe, amma kuma club ɗinsa ya fi mai muhimmanci. Wani to shi ma haka zalika, club ɗin da yake wakilta ya fi mai muhimmanci, saboda zai shi ma ƙoƙarin sa ya ga ya ɗaga kofinsa na farko a cikin ita wannan ƙungiya. Shi kansa Kylian Mbappe kaga ina ga yanzu bai ɗaga wani kofi da zuwa tun da last season ina ga yazo. To kaga zai iya ƙoƙarin
A wannan shekarar dai bai ɗaga ba, amma ai za a ce a wannan season ɗin ya ɗaga kofuna ma har kusan guda uku.
Ai wani babban kofi irin wannan na ko champion ko
To ai akwai UEFA Europa League da suke fafata tsakanin wanda ya ci champion da kuma shi Europa League.
Ito ai ba a yi ba tukunna.
A ai an fafata wancan, ai shine wasansa na farko har ya ci ƙwallo tsakaninsu da Atalanta.
Amma ai banda wannan, yanzu Club World Cup ya ɗauka ko ya ɗau champion?
Bai ɗauka ba.
To shine ai magana da muke, yana ƙoƙarin ya ga ya samu irin wa'annan a kwafa-kwafa a ƙungiyar. To don haka abin da Achraf Hakimi yake faɗa, shi ma zai kafsa, shi ma zai ƙoƙarin ya kare ƙungiyar Real Madrid. Saboda duba da duk wani ɗan wasa idan ya shigo fa Real Madrid, ka san fa su fa an ce sai an kai ka ɗakin kofuna ne na tarihi, a nuna ma ita wannan ƙungiya ga fa abin da take buƙata a koda yaushe. To dole ka zil kai karan kanka, ko da baka da wani abu, kana ƙoƙarin a ce yau kai ma gashi kai. Za ka ga yan wasannin su da yawa daga mai shekara 13 sai mai 20 ma sai mai 10 a ita wannan ƙungiya. To gaskiya ni ne ba za ma fara ma da Vinicius kwata-kwata ba, ni ne mai horarwa. Sai ɗaya magana ce da yayi a na manta menene ce, da na so in ƙara fashin baki a kai.
Amma ai ka san da yake lokacin ma ya matsu mu gabaki ɗaya. Duka duka anan dai zamu kawo ƙarshen shirin. A madadin ni Jabir Musa Isa da na jagoranci shirin, sai shi Gaddafi Ishaku Muhammad wanda ya dafa mu, sai kuma shi Dr. Usama Muhammad daga garin Gombe da ya kasance da mu. Muna godiya, sai dai mu ce mu kasance da ku a bayan idan an fafata wannan wasa. Jabir Musa Isa nake cewa mu da ku a wani shirin. Mun gode.